Zikra Online Radio. Muryar al'umma.
A ranka ya daɗe, kasancewanka a matsayinka na shamaki kuma jigo na wannan masarauta kuma ɗan hannun dama mai martaba Sarkin Keffi, shin a kanka aka fara wannan sarauta na shamaki?
Ba kaina aka fara sarautar shamaki.
Na.
Ni na uku ma.
Allah sa. To, a matsayinka na shamakin wannan masarauta, me za ka ce game ga wannan masarauta wanda a matsayinka na shamaki da ka zo ka hau wannan sarauta?
Alhamdulillahi, abin da za mu faɗi wannan masarauta, babu abin da za mu cewa wannan masarauta sai dai Allah Ubangiji ya saka mata da alheri da irin hidima da mai martaba Sarkin Kafi Dr. Shehu Chindo Yamusa na uku yake yi a wannan masarauta. Wannan abun sai dai tallafawa na Ubangiji, amma ba mutum ba. Don irin hidima da yake yi a fada, idan ba Allah ba, babu wanda ya isa ya saka masa. Sosai yana hidima da tun daga kan talakawan gari zuwa kan mu mutanen fada, zuwa kan hakimai da katai da shauran 'ya'yan sarki gabaki ɗaya.
A ranka ya daɗe, me za ka ce ma al'umman masarautar nan da kuma al'umman garin Keffi baki ɗaya? Wani jan hankali za ka yi ga jama'a?
Kaman abin da ya shafi masarauta, bi ma'ana 'ya'yan sarki, ya kama su dole, ko su ƙi ko su so, dole ne su bi Sarkin Kafi. Abin da ke akwai shine Allah ne ya yi masa, ba mutum ba. Kuma lokacin da Allah zai halicce shi, ya riga ya halicce shi akan shi sarki ne. Ba duka 'ya'yan sarki suke zamanto sarki ba. Wani yana nan yadda ya ga kanshi, a'a mai anguwa ne, a'a me yake so, yadda Allah Ubangiji ya ije shi kenan. To shi mai martaba Sarkin Kafi, tun da Allah Ubangiji ya halicce shi, ya halicce shi akan sarki ne. Kuma sarki ba ƙaramin abu ne ba. To ya kama su dole da duk wadda suka shafi masarautar Kafi da su riƙe wannan abun hannu bibbiyu. Mulki ba ƙaramin abu ba ne. Ya kama su dole duk yadda aka shiga aka fita su kama abun hannu bibbiyu, kada su yi wasa da mulki. Ko ba gaskiya ba, mutuncin gidansu in suka, duk ɗan sarkin da ya kuskure ya zubar da mutuncin gidansu, kaga abubuwa ya lalace.
Tabbas.
Allah ya kiyaye.
Amin. Ranka ya daɗe, za mu so ka ɗan ba mu taƙaitaccen tarihin wannan sarauta na shamaki.
Sarautan shamaki. Shamaki ana cire shi ne a cikin, duk wanda kuka ji aka ce masa shamaki, babban bawan sarki ke. Duk wanda kuka ji aka ce mishi shamaki shine babban bawan sarki. Shi shamaki idan sarki zai fita, bi ma'ana sarki zai tafiya, akan barin ma shamaki ne gidan sarki a hannunsa. Yakan, me yake da suna, shine tun daga kan abin da ya shafi duk wani abun da dai ya kasance na fada. In ba sarki, yana hannun Allah, yana hannun shamaki ne. A fada shamaki shine a cikin ma'aikata shine na ɗaya. Kun ji me yake da suna na shamaki. Takaitaccen tarihin shamaki kenan na a masarauta.
Ranka ya daɗe, meye burinka a kan wannan masarauta na Keffi?
Eh, burina kan wannan masarauta na Keffi. Muna da damuwar mu akan wannan masarautar Keffi shine mu ga masarautar ta fi haka. Kuma cikin ikon Allah, duk yadda za a kai a dawo, mai martaba Sarkin Kafi ya yi wannan. Don martaban Kafi ta dawo a lokacin da mai martaba Sarkin Kafi Allah Ubangiji ya kawo mana shi.
Komi ya tashi, ya an ɗaɗɗaga ta. Ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu.
To ranka ya daɗe, me za ka ce ma al'umman garin Keffi musamman akan zaman lafiya da ma neman ilimi da kuma kula da iyaye da 'ya'ya?
Akan jama'an Keffi, a kowane lokaci mai martaba yana sa musu albarka, yakan ce Allah shi musu albarka. Duk safiyan duk Juma'a sai ya sa musu wannan albarka sau uku in an sauko Juma'a. Kuma yana cikin gidansa a kowane lokaci. In ya zauna ya juya ya juya, yakan ce jama'an Keffi Allah Ubangiji shi musu albarka. Albarkan kuma cikin ikon Allah yana bin su. Don yanzu yana wuyan gaske kaga ɗan Keffi a ce wannan ɗan Keffin daƙiƙi ne, yana wuya. Yana kuma wuyan gaske kaga mutum ɗan Keffi a ce gashi ya zamanto mutumin banza, yana wuya. To saboda haka Keffi tuntuni Keffi tana da tarihi fiye da duk yadda ake tunani. Keffi an santa da abubuwa da yawa, duk yadda ka kai ka dawo da ilimin ka, in ka zo Keffi sai ka samu wanda ya fi ka. To maganan karatu, kullum mai martaba Sarkin Keffi yana kira akan kada a yi wasa da maganan karatu. To mu ma abin da muke taya shi kenan. Zaman lafiya shine kuma a bi doka. Ko ba gaskiya ba? Jama'a, a bi doka, kullum abin da sarki yake faɗi kenan, a bi doka. To kada mu kuskura mu kasance marasa bin doka. Duk wanda bai bin doka zai zamanto mutumin banza. Mutumin banza kuwa in aka ce maka yau wani ya zama mutumin banza, to abin sai dai Allah ya kiyaye, ko da a cikin gidansu ne kuwa ya zama kangararre kenan. Allah ya sauke.
Amin. Ranka ya daɗe, za mu so ka miƙa saƙon barka da sallanka ga al'umman Keffi da ma Najeriya da ma duniya baki ɗaya, kasancewa an yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode ma Allah. Mun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Muna fatan yadda muka ga wannan shekara, Allah Ubangiji shi maimaita muna fiye da duk yadda muke tunani.
Amin.
Kuma duk wanda wannan lalura ya shigo masa, Allah Ubangiji shi ɗauke masa. Mu da bai shigo muna ba, Ubangiji shi ɗauke, shi muna katangan ƙarfe da shi. Kuma mai martaba Sarkin Keffi a kowane lokaci yana magana akan wannan cuta, cutan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Kuma cikin ikon Allah mun samu an yi idi lafiya, an kuma gama lafiya. Allah Ubangiji shi tabbatar mana da alhairi. Allah Ubangiji shi iya mana abin da ba za mu iya ba, ya sa bayan mu su fi mu arziki.
Ranka ya daɗe, muna godiya. Allah ya saka.
Dhikra Online Radio. Muryar al'umma.